Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Shafa kanta Umma tai ta ce, "Insha Allahu ki daina kuka, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi kamar wata ƙaramar yarinya, sannan ta zauna a gefen Umma tana sauke ajiyar zuciya. Tuntuni da ta shigo ya kafe ta da koɗaɗɗun idanuwan shi, sai hawaye yake sharewa. Jefi-jefi ga duk 'yan gidansu zaune suna jiran shigowar alƙali. Zuli, Lutfiya ta kira ta lokacin da ta isa wajensu. Wani irin banzan kallo Zuli ta jefa mata kafin ta juyar da kanta because sosai take jin haushin Lutfiya na ɓoye mata ainihin abin da ke zubar mata da ciki. Saroro Lutfiya ta tana kallon Zuli da mamaki, gaishe da Umma ta yi cikin girmamawa, ita kuma ta amsa cikin sakin fuska. Zama ta yi a gefen Umma ta ce, ko dai aljanunta ne suka tashi. Ƙura mata idanuwa Umma ta yi tana kallon Lutfiya da ta yi magana. Kasa daurewa ta ta ce, ban gane aljaninta ba. Wani yawu Lutfiya ta haɗiye tana zaro idanuwa ta ce, mijinta ya ce tana da aljanu. Wai su suke zubar mata da ciki, shine nake tambaya ko su ne suka motsa dalilin ganin irin kallon da take jifana da shi. Ai Umma bata san sanda hawaye suka silalo mata ba kafin ta kai ga yin magana har alƙali da tawagarsa sun iso. Ba ɓata lokaci aka fara gudanar da shari'a. Bayan mai buga guduma ya buga gudumar shi, mutanen wajen suka yi tsit. Ba ɓata lokaci aka fara gudanar da shari'ar, inda aka nemi Zuli da kuma Iqbal da su shiga cikin witness box. Shiga kowannensu ya yi, sai yanzu ma ta lura da shi, me ya same shi? Shi ne abin da ta faɗa a zuciyarta ganin yadda Iqbal ya rame kamar mai ƙanjamau. Taɓe baki ta tare da hararar shi kafin ta kau da idanuwanta daga gare shi. Muryar lauyan gwamnati ta ji ya ce, Malama Zulfa, ko za mu iya sanin me yasa kika ce sai an raba aurenku? Haɗiye wani yawu ta, hawaye na ciko mata, kallon Umma ta yi. Umma ta gyaɗa mata kai sannan ta yi gyaran murya ta ce, zubar min da ciki yake yi. Shi kenan abin da yake miki? Gyaɗa kai kawai ta because gaba ɗaya ji ta ba za ta iya magana ba. Ga shi kowa ita yake kallo, har wani rawar disco ƙafar take yi. Juyawa wajen alƙali da ke rubuce-rubuce lauyan ya sannan cikin Turanci ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina ga wannan bai kai hujjar da za a raba aure ba. Objection, my lord, wani bature ya faɗa da alamar shi ke kare Zuli. Objection sustained. Takawa ya yi gaban Iqbal ya ce, ko za ka iya faɗa mana me yasa kake zubar mata da ciki? Share hawayen shi cikin rawar murya ya ce, aikin shaiɗan ne. Don Allah kar ku raba ni da matata, wallahi ina son ta. A rikice Zuli ke kallon shi tana girgiza mishi kai alamar ƙarya, karya mata hakan. Juyawa lauyan ya yi wajen alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, don Allah ina son a duba kes ɗin nan da idon basira. Kar a zo a yanke hukuncin da bai yi ba. Yana gama faɗin haka ya zauna sai da alƙali ya gama rubuce-rubucen shi. Kafin ya ɗago ya kalli Iqbal da ke kuka kamar ranshi zai fita. Ga kuma Zulu sai auna mai harara take yi. Gyaran murya alƙali ya ce, a gaskiya magana ba ka yi abin da ya dace ba because gaba ɗaya zub da ciki ma a addinin Musulunci ma babu kyau ko da kuwa ba ɗan sunna ba. Balle wannan ɗan sunna ne, don haka sai an ci ka tara. Gare ki mai kawo ƙara, ya faɗa yana kallon Zuli. A yanayinki ma na lura kamar ba son auren kike ba, duk da dai abin da ya miki bai dace ba. Hukunci na shine na ba wa waɗannan ma'auratan watanni 4 da su je su gyara tsakaninsu, in har lokaci ya cika ba a samu sauyi ba, to sai ku dawo. Yana gama faɗin haka ya miƙe. Ji kake tim! Zuli ta zube a suma a ƙasa. Da gudu suka yi wajenta, kasancewar Iqbal ya fi su kusa da ita ya sa ya riga su isa wajenta. Ba ɓata lokaci ya cicciɓe ta sai waje. Babu abin da kake ji a cikin hall ɗin banda kukan Zuli. Umma dai roƙonta take yi amma kamar zuga ta take yi. Umma na, don Allah ki ce mai ya sake ni, wallahi na gaji. Ta faɗa cikin muryar kuka. Girgiza mata kai Umma ta yi ta ce, ki bari kawai tunda alƙali ya riga da ya yanke hukunci. Ai nan da watanni 4 kamar yau ne, kin ji? Jan hancinta ta yi tare da gyaɗa kai tana rintse idanuwanta cike da tausayin kanta. Da sallama Lutfiya ta shigo cikin ɗakin. Ciki-ciki Zuli ta amsa sannan ta juya mata baya, a hankali ta taka ta je inda take ta ce, Zuli. Amma ko gezau Zuli ba ta yi ba. Please, zan iya bayani? Lutfiya ta sake faɗa. Miƙewa Zuli ta yi daga kan gadon sannan ta yi taku kusan 5, cikin kakkausar murya ta ce, ba na buƙatar bayani, kuma daga yau Ba na son na kuma ganin ki, just go away. Far away from me, Allah ya ɗayyaba. Tana gama faɗin haka ta yi shigewarta toilet ta bar Lutfiya cikin tsananin mamaki. Har ta fito Lutfiya na tsaye. Cikin ƙarfin hali Lutfiya ta ce, "Haba Zulu, ki tsaya mana ki ji ta bakina, ya za ki ce na tafi bayan kina jin haushina? I really respect you, don Allah ki tafi kafin na nuna miki the other side ɗina. Eh, na ji, zan tafi tunda ke haka kike, kuma ba zan sake dawowa ba. Ana ma lallaɓa ki kina wani botsarewa, to hell with you." Ta faɗa tare da ficewa daga ward ɗin cikin fushi. Zama Zulu ta yi a gefen gado ta dafa kanta da hannunta. Ko kaɗan ba ta jin haushin Lutfiya, kawai dai in ta tuna ƙaryar da Lutfiya ta mata ne take jin ranta na suya. Bayan an sallame ta, da ƙyar da suɗin goshi Zulu ta yarda ta koma gidan Iqbal bayan an kafa mishi kashedi a kan kar komai ya kuma samun cikin jikinta, har ma da ita kanta Zulun. Zaune take tana kama babyn ta kai da baby ribbon, ga waƙa na tashi. Yarinyar kuwa sai surutu take yi tana shan chocolate. Ita kuma Zulu tana ta biye mata. Gyaran muryar da ta ji ne ya sa ta haɗe rai tana kawar da kanta gefe. Takowa ya a hankali ya zo ya zauna a gefenta. Gashin da take gyarawa ya shafa ya ce, "Babyn Zulu, kanki ya yi kyau, mominki ta iya sosai." Murmushi baby ta saka mai tare da ɗaukar ɗaya daga cikin chocolate ɗin gabanta daidai lokacin da Zulu ta gama kama mata kai. Tashi ta ta ɗan koma nesa da su ta sa chocolate a baki ta ce, "Zuli na, ki zana ni a haka ina shan choki." Carab Murad ya ce, "Kawo paper da pen na." Carab Iqbal ya ce, "Kawo paper da pen na zana ki ke da mominki. Ka iya zane ne kai ma?" Ta tambaye shi cike da mamaki. "Ƙwarai da gaske, ɗauko ki gani." Ya faɗa in a lovely way. Taɓe baki Zulu ta tare da miƙewa za ta bar falon. Kawai sai ta ji ya riƙe ta. Tsayawa ta yi cak tana son ƙwatar hannunta. Amma ta kasa, kawai sai ta tsaya. Baby kuma ta shiga ɗakin zanen Zulu da gudu. "I'm sorry Zulu, wallahi aikin shaiɗan ne." Ya faɗa yana murza yatsun hannunta. Lips ɗinta ta yi ta ce, "Aikin shaiɗan? Me yasa da shaiɗan zai yi aikin shi bai ce ka je ka shiga railway ba? Me yasa bai ce ka je ka shiga bakin jirgin ƙasa ya murƙushe ka, ka mutu ba? Sai dai ya ce ka dinga yoye min 'ya'ya." Rintse idanuwan shi sosai cikin rarrashi ya ce, "Me yasa ba za ki haƙura ba? I promise to be a good man, ki bani wannan damar please." Jin ya ce promise ne ya sa zuciyarta ɗan yin sanyi. Daidai nan kuma bebinta ta fito ɗauke da ƙaramin drawing board wanda Zulu ta siya mata don kar ta dame ta. Da mamaki yake kallon board ɗin hannunta sannan ya mayar da duban shi wajen Zulu ya ce, "Wannan fa?" "Distracting ɗina take yi in ina aiki, shi yasa na siya mata." Gyaɗa kai ya tare da mayar da kallon shi zuwa ga bebin da har ta ajiye komai kamar yadda ta ga mamanta na yi, sai ka ce wata babba. Zama ta ta ƙara ɗaukar wani chocolate ɗin saboda har ta shanye na ɗazu. Cikin ƙwarewa ya hau zana ta, bai wani jima ba ya gama. Yana gamawa ya fito ta zo ta gani. Kallon board ɗin take yi kafin ta ɗan yamutsa fuska kamar yadda ta ga mamanta na yi. A lokuta da dama ta ce, "Zuli na." A lokuta da dama ta ce, "Zuli na, ya aka yi kika fi shi iyawa?" Dariya Iqbal ya yi ya kama lukutetan kumatun ya ce, "Ai dole na mominki ya fi kyau." Because shi fa a zaton shi a waya Zuli ke ɗaukar ta hoto. Kallon zanen Zuli ta tare da fashewa da dariya tana nuna shi ta ce, "Don Allah ji yadda ka mayar min da baby na, kumatunta duk ya wani zazzago." Ƙurawa Zuli ido yana mamakin yadda aka yi ta gane akwai mishkila a zanen, amma lokacin da ya yi la'akari da cewa tana fita ƙasashen waje sai ya watsar da tunanin. Ya ce, "Ba wani na haka kumatun bebinki yake." Zaro ido ta tana girgiza kanta ta ce, "Amma gaskiya ka rage wa 'yata farashi da yawa. Amma ai na yi ƙoƙari ko?" "50% ta faɗa cikin sanyin murya. Ƙura mata idanuwa ya sake yi yana tunawa da miss ɗin shi because ita ma yana ce mata ya yi ƙoƙari za ta ce 50%. Lumshe idanuwan shi ya ce, "Please, ina jin yunwa, a taimaka min. Kar ta yi ajali na." Murmushi kawai ta yi tare da wucewa kicin ɗinta tana mamakin kanta because gaba ɗaya ba ta da riƙo. Murmushi ta sake yi lokacin da ta tuna da yamo ɗinta, duk shi ya sa ta dawo haka because da zarar sun yi faɗa babu wuya ya sauko da ita. "Oh my phone," ta faɗa lokacin da ta tuna ashe tun da suka waya da shi wayar ke ajiye a kashe. Ficewa ta yi daga kicin ɗin da gudu har tana cin tuntuɓe. "Lafiya?" Iqbal da ke zaune yana bugawa baby game a PlayStation ya faɗa. "Lafiya," ta faɗa ba tare da ta tsaya ba.
Jakarta da ta dawo da shi daga gidan lalle ta buɗe ta ɗauki wayarta tare da kunnawa. Zuli na, hope kina lafiya. I called several times amma baya shiga. I was worried, amma kuma da na tuna kina gidan mijinki ne sai na ji wannan damuwar ya tafi. How is our baby? Ki shafa mun kanta kin ji? Tell her na yi missing ɗinku sosai. And kafin na manta, Ammi tana amsawa kuma tana miki fatan alkhairi a rayuwarki. Kuma na koma wajen aiki as you wish there. One more thing is, ni da Yusaira a Za ki kashe bawan Allah da yunwa fa. Ta ji muryar Iqbal ya faɗa daidai ya shigo cikin ɗakin. Cikin sauri ta danna delete don kar ya gani ya ƙara zubar mata da ciki, because ta lura shi ɗin akwai saurin fusata kuma baya iya ɓoye fushin shi. Shi yasa Murad ya fi mata shi sau dubu makawa. Ƙarasowa ya wajenta yana binta da kallon tuhuma kafin ya sa hannu ya karɓe wayar ya ce, me ake dubawa ne haka? Ajiyar zuciya ta sauke gani yana kallon fuskar wayar. Murmushi ya saki yana danna fuskar wayar. Nice picture, ya faɗa yana kanne mata ido. Murmushin ƙarfin hali ta saki tana cewa, bari na je na yi da sauri da sauri. Bayan ta ya bi da kallo, haka kawai ya ji bai yarda da ita ba. Cikin nutsuwa ya hau mata bincike a waya. Daidai kuma lokacin da alert ya shigo wayarta, da alamun an daɗe da turowa, amma da yake wayar a kashe ne ya sa bai shigo ba. Har zai buɗe ya gani kawai sai ya share yana cewa hala ummanta ne ta turo 'yar 20,000. Haka ya ƙaraci zaman shi a ɗakin sannan ya fice falo wajen bebin Zoli da ta jima da isa Saudiya. Fita ya daga part ɗin da ya shiga part ɗin Yusaira, ganin har lokacin bata dawo ba ne ya sa shi ɗaukar waya ya kira ta. Yusaira da ke kwance a kan chest ɗin Dakil suna ɗan zantawa ta ji ƙarar wayarta. Hannu Dakil ya sa ya ɗaukar mata wayar a gefen gado. Ganin sunan da ke yawo a kan screen ɗin ne ya sa ta saurin miƙewa daga kan ƙirjin shi. Tana rufe ƙirjinta da bargo. Sai ta muryar ta ce kafin ta ɗauka, haba Heartbeat, tun da safe fa kika bar gidan nan. Amma har yanzu baki dawo ba, and kin san yau weekend, ya kamata a ce kina gida. Ya faɗa a hankali. Ya matsa fuska ta yi kamar yadda ya sata. Kamar yadda ya sata ta ce, to yau weekend shine ba zan je ganin gida ba. Rintsa idanuwan shi because gaskiya yanzu Yusaira ta fara isar shi. Cikin muryar da ke nuna ɓacin rai ya ce, for goodness sake, tun da safe kika bar gidan nan kuma yanzu ƙarfe 9:30, ai ya ci a ce kin dawo. Da sauri ta kai dubanta zuwa ga agogon ɗakin. Sai yanzu ma ta ga ashe lokaci ya ƙure. Cikin kwantar da murya ta ce, to ga ni nan dawowa. Ka san in muka haɗu da su Afiya har mantawa da time yake yi. Jin abin da ta ce ya sa shi ɗan limshe idanuwa sannan ya ce, ko dai na zo na ɗauke ki? A'a, zan taho da kaina. Ta faɗa gabanta na dukan uku uku. To please ki taho min da twins ɗina, na yi missing ɗinsu. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, cikin sauri ta haɗa ƙarya ta ce, oh, sai dai su taho daga baya. Saboda yanzu kam sun yi bacci. A ɗauke su a saka su a mota kawai. No, ka bari kawai sai gobe sa taho. Ba dai ran shi ya so ba ya ce to, tare da kashe wayar shi. Kallon da ke da ya haɗa gidan sama da ta ƙasa ya sa ta fara sosa gefen wuyanta. Ta ce, masoyi, zan tafi gida. Amma ina cewa kwana za ki yi. Haba don Allah masoyi, kar Iqbal ya je gida fa ya ga bana nan. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. To ni ina ruwana? Ya faɗa irin I don't care tone. Dafe kanta ta kamar za ta yi kuka ta ce, please mana. Ka dai san ni taka ce. Giyar da ke ajiye a gefen shi ya kurɓa kafin ya ce, ina ma buƙatar kuɗi. Oh not, not again masoyi. Ta faɗa cike da gajiyawa. To then sai ki fita na mu gani. Ya faɗa yana ci gaba da shan abin shi. Last week fa na baka duk kuɗin da ke cikin account ɗina. Kuma sun kai 10 miliyan gaba ɗaya, na rasa me kake yi da kuɗi. Ta faɗa a hasale. Oh, haka za ki ce? Kin manta deal ɗinmu ne? Kuɗi fa kawai za ki tatsar mana daga wajen shi. Kar ki zata na bar mishi ke ne. Kawai lokaci nake jira burina ya cika in tafi da ke mu je mu yi rayuwarmu ciki tare da 'ya'yanmu. Ya faɗa cikin sigar yaudara. Kallon shi ta yi kaɗan kafin ta kawar da kanta ta ce, nawa kake buƙata? Wani dariya ya sake tare da rungume ta ta gefe ce, shi yasa nake mugun son ki. In na samu 06 ma ai na gode. Murmushi ta sakar mai ta ce, kar ya damu. 2 months later. Ke fa kar ki ɗauka tsoron ki nake ji. Dan kin san sirri na, kawai dai ina kawar da kai ne. Yusaira ta faɗa cikin huci. Ni dama ban ce kina tsoro na ba, kawai dai faɗa miki nake yi tun wuri ki fice mana da wa'innan shegun da kika kwaso. Because ɗan masu gida na hanya.
Ta faɗa tana shafa shafaffen cikinta mai watanni 4. Kina nufin ciki ne da ke 'ya'yan sunna ba? Ta faɗa tana kanne mata ido. Wani irin ƙululun baƙin ciki Yusra ta ji ya tokare mata maƙoshi. She cannot believe a ce dukiyar da suke da uban buri a kai wata take son ƙwacewa. Ina? Ta faɗa tana girgiza kai in disbelief. Kallon yaran da ke tsaye a gefen da ta yi, ta ce, kuna son na kai ku wajen daddyn ku? Gyaɗa kai suka yi a tare suna kallon ta. Shafa kansu ta yi, a zuciyarta ta ce, laifin wani baya shafar wani. Baby na, ɗauko wannan mini ice cream ɗin ki ba su. Yiya ta faɗa tana barin wajen da gudu. Mijinku yanzu he is crazy over me. Yana so na sosai, ta faɗa tana dariyar mugunta. Forgetting cewa ta manta da man gyaɗan da yake kan wuta. Mayya kawai. Yusra ta faɗa cike da ƙulewa. Ga ranta wani irin suya yake yi, tsantsar ɓacin rai. Rausaya idanuwa Yusra ta tana ɗan sakin murmushin mugunta, sannan ta yi cikin kicin da sauri. Juyawa wajen yaran Zuli ta yi tana kallon how innocent they are. Pecking ɗin goshin sai cike da tausayawa halin da za su shiga nan gaba in suka ji abin da mahaifiyarsu take yi. Mommy, bayanki, Mommy, bayanki, ta ji an kira ta da ƙarfi daga sama. Juyawar da za ta yi ya yi daidai da lokacin da Yusra ta watso man gyaɗa mai zafi. Zaro idanuwa ta tana matsawa, forgetting that akwai Fari da Farida a wajen. Wani irin ihun azaba suka kurma lokacin da man gyaɗan ya taɓa fatar jikinsu. Yusra da idonta ke rufe ta buɗe da sauri tana kallon abin da ya faru. Cikin tsananin tashin hankali Yusra ta fara takowa da frying pan a hannunta. Ƙwaƙwalwarta na son ta riyo abin da take gani. Volume ɗin kukanta da ya ƙaru ne sa ta sakin frying pan mai zafi a ƙafar Zuli da idanuwanta ke waje kamar zai faɗo ƙasa. Kuka Zuli ta fashe da shi tare da ɗaukar frying pan ɗinta da ta kawo daga part ɗin daga wajen ƙafarta, wanda hakan ya daidai da shigowar Iqbal cikin gidan. Cak ya tsaya yana kallon abin da yake faruwa a wajen. Wani ihu Yusra ta kurma daidai lokacin da numfashin Farida ya ɗauke cak, while Farid na kukan azaba kasancewar man gyaɗan ya fi taɓa Farida. Na shiga uku, kashe min ‘'ya'ya. Yusra ta faɗa tana ɗaura hannunta a kai, duk zufa ya gama wanke mata fuska. Ga hawaye da kuma majina. Ai Iqbal bai san sanda ya ƙarasa wajen Yusra ba, yana kallon Zuli da ke riƙe da frying pan. Tana kuka mai tsuma zuciya, sai ka ce ita ce ta watsa mai man gyaɗan. Ɗauke lifeless Farida ya yi, wasu hawaye na zuba daga idanuwan shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.